Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Mars shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da karatun littafin Riyadu Salihin ta al'imamun Nawawi, wanda muna cikin babin da yake bayani akan biyayya ga iyaye da kuma sadar da zumunci ga 'yan uwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alaƙa tsakaninka da su da dangantaka. Yau za mu tashi hadisi na 319, wanda duka hadisan da malam ya jeranto mana mun karanta aƙalla hadisi sun kai wajen shida zuwa bakwai, gabaki ɗayansu hadisan Abdullahi dan Mas'ud ne, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi ma dama ɗan uwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Bismillahir rahmanir rahim. Wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulallah inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa ahsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تسبحهم الملا ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه مسلم. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara wa Abdullahi dan Mas'ud yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abdullahi dan Mas'ud ya ce mana wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumi sai ya ce, ya ma'aikin Allah, inna li qarabatan, ya ma'aikin Allah, ina da makusanta, asiluhum, na sadar musu da zumunci, na kyautata alaƙata da su, wa yaqta'uni, su kuma wa'annan mutane suna yanke mun zumunci, wa ahsinu ilaihim wa uhsinu ilaihim. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan mutumi sai yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari, ya ce ya ma'aikin Allah, ina kyautata musu a su wa'annan mutane, wa yusi'una ilayya, su kuma wa'annan mutane suna munana mun abin da suke mun, ba sa kyautawa. Ma'ana duk abubuwan da suke mun saɓanin irin abin da ya kamata su yi mun. Ni ina kyautata musu, ina inganta alaƙata da su, su kuma kullum burinsu shine su munana mun, su saba wa asalin abin da nake musu. Wannan za ku ga abu ne da shi wannan sahabi ya zo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma abu ne wanda a yau idan har kana rayuwa, idan kai ba a maka, to za ka samu wanda zai baka labari ya ce shi ana masa. Wannan abun burgewa ne sahabin nan ya tambaya mana. Shin idan mutane kana musu alkhairi, su kuma suna saba maka, ba sa ma alkhairi, shin kamata yayi ka ɗau mataki na tsiya-tsiya tsakaninka da su? Shin kamata yayi ya zama abin da za ka yi musu shine a wata za'u sayyi'atu sayyi'atun misluha, ya zama idan sun munana maka kai ma ka munana musu, ka musu rashin kyautawa? Wannan sahabin ya tambaya mana wannan abun ne ga a wurin manzon Allah, kuma abin da ya tambaya mana abu ne da za ku gan shi a yau.
Sau nawa ne za ka ga kana ce ma 'ya'yanka su tafi gidan ɗan uwanka, su je su dinga sadar musu da zumunci don alaƙa ta dinga yin kyau a tsakaninsu? Sai ka ga idan yaran suka je su dinga kwamfulin cewa ana musu kaza, ana musu kaza, na nuna cewa ba a sha'awar su zo wannan gidan. Za ku ga ana samun irin wannan. To irin wannan, shin za ka daina tura su ne ko yaya za ka yi? Don haka wannan sahabi sai ya tambaya mana manzon Allah, sai ce wa ahalin wa anhum, ya ma'aikin Allah, already kafin ka bani haƙuri, kun san ai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ba shi haƙuri ne. To sai wannan sahabin ya ce, ai kafin ma ka bani haƙuri, ni din ina haƙuri, ina jure wa irin abin da suke yi na muni. Wa yajhaluna alayya, amma su kuma waɗannan mutane suna mun jahilci, sai su dinga ɗaukan haƙurin nan da nake musu kamar bayan da na iya da su ne, ba zan iya da su ba, dole na na yi haƙuri da su, dole na na zanna da su haka, ga yadda ni alaƙar tamu take da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana. Faƙwala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'in kunta kama kulta. Annabi ya ce, in dai yanda ka faɗa ɗin nan, in dai yanda ka faɗa ɗin nan, ba ƙarya kai musu ba, ba sharri kai musu ba, gaskiya ka faɗa, yadda ka faɗa ɗin haka kake yi. Manzon Allah ya ce, faka annama tusabbuhumul malla. Manzon Allah ya ce, kaman kana ɗiban yashi ne mai zafi kana watsa musu. Wasu malaman kuma suka ce a'a, almalladin ana nufin toka ne, saboda almalladin tana nufin arramadu, arramadul haru, wato toka mai zafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to in har yadda ka faɗa haka kake, da zan Allah ya ce, to kamar kana watsa musu toka ce mai zafi. Wadda kake watsa masa toka mai zafi, daɗi yake ji? Ba daɗi yake ji ba. Ma'ana su mutanen shaidanu ne, kai kana ƙoƙarin ka kyautata alaƙarsu da tsakaninka da su, su kuma ƙoƙari suke su shigo da abin da zai datse alaƙar da take tsakaninka da su. Don haka idan sun ga ka ƙi ka daina, to fa ba daɗi suke ji ba, suna jin rashin daɗi ne. Sai wannan sahabi manzon Allah ya masa wani alƙawari, ya ce, wala ya zalu ma'aka min Allahi zahirun alaihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to mai taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana taimaka maka a kansu, za ka dinga samun taimako a kansu ma dumta ala zalika, iya dawwamarka a kan wannan yanayi din, insha Allah za ka dinga samun agaji da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala a kansu. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake nuna mana cewa duk lokacin da ya zama kana yin kyautatawa ga mutane, kai kana kyautatawa ne don Allah ba don su ba. Wanda yake kyautatawa don mutane, to dama babu abin da ya cancanta mutanen su yi masa sai dai butulci, saboda dama shi ɗan adam mutum ne, ko a ce halitta ce mai yawan butulci. Za ka jawo shi ka sa shi inuwa, shi kuma ya tura ka rana. Amma idan kai dan Allah kake yi fa, wannan butulcin da yake yi zai dame ka? Ba zai dame ka ba. Wannan yasa za ku tuno da wani hadisi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, idan har kuna son soyayya ta shiga tsakaninku da 'yan uwanku, manzon Allah ya ce to duk inda kuka zo za ku wuce, in kun samu su suna zanne, manzon Allah ya ce ku dinga ce musu assalamu alaikum. Manzon Allah ya yi umarni. Sai ya zama sahabbai suke zuwa suke wa manzon Allah complain cewa ya ma'aikin Allah, akwai mutanen da idan mun yi musu sallama muna kallon su suna kallon mu, sai su yi shiru ba za su mayar mana ba. Kuma ai ko mu a yanzu muna samun irin wannan. Za ka zo kai sallama, mutane suna kallon ka, idansu yana cikin naka, wai saboda baka kai su matsayi ba, ko shekarunka bai kai nasu ba, ko kuma kai talaka ne, ko kuma dai ba kyakkyawar riga a jikinka. Wani dalilinsu na zuciyarsu suna kallon ka kana kallon su, sai ka ce assalamu alaikum, sai ma an ɗago ido an ganka, sai a ki amsa sallama. Mutane suna da irin wannan, wanda wannan shine hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa wa sahabbai cewa su daina, iyyakum wal julusu ala turuqat. Manzon Allah ya ce wa sahabbai, ya musu gargaɗi su daina zama akan hanyoyi, su daina zama a bakin hanya. Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, ai ba za mu iya daina zama akan hanyar ba, domin ba mu da gurin tattaunawa, ba mu da gurin da yake ɗebe mana kewa kamar kan hanya. Ai kuwa idan ba mu zanna akan hanya ba, to ba mu da majalisa. Ashe irin wannan zaman majalisar da ake yi bakin shago, bakin masallaci, gindin bishiya, ƙofar wani gida, ashe tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai shi. Kuma manzon Allah saboda ya san zama ne mai hatsarin gaske, duk gulmar da baka santa ba a wannan majalisar zaka ji ta, duk zagin bayin Allah na gari zaka iya ji a cikin majalisa, duk zagin iyayen abokanan da ake zama da su zaka ji a wannan guri. Kuma tone-tone na gidaje da alherinsu da sharrinsu duk zaka ji a wannan majalisa. Kuma mafi yawa ba za ka ji ana yawan ambata alkhairi a majalisa ba, saboda mafi yawan masu zaman ba masu ƙoƙarin su tallata alherin al'umma ba. Za ku ga wannan mafiya yawa in kana zama a majalisa kala-kalar gulma duk za ka ji ta. Amma idan baka zama a majalisa, wasu abubuwan sai dai ka dinga mamakin faruwarsu ko jinsu, saboda za su iya faruwa da sati 2 ko 3 ko fin haka kai baka ji ba, saboda kai baka zama a cikin inda za a kawo munanan maganganu. To irin wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa sahabbansa, ya zo da tafiya wacce take neman tsarkin zuciya. Manzon Allah ya ce su daina zama akan hanyoyin, saboda daina zaman su akan hanyoyin shi zai tsarkake musu zuciyarsu, zuciyar ta zama ta Allah. Sai suka ce ai su ba za su iya ba, dole ne sun zanna nan ne gurin zamansu da nan suka saba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to in har ba za ku iya, in har ba za ku iya, in har ba za ku iya, In har ba za ku iya daina zama akan wannan hanyoyin ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to fa a ɗariƙa haƙƙaha. Manzon Allah ya ce to ku ba wa hanya haƙƙinta. A'a, sabai sai suke shiga mamaki, wai shin dama wannan hanyar da muke zama, shin ita ma tana da wani haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye? Sai suka ce wa ma haqqu tariqa ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, to menene haƙƙin hanyar? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ga wasu dokoki ga duk wanda yake sha'awar ya dinga zaman majalisa, dole ne ya kiyaye su. Manzon Allah ya ce abu na farko, raddu salami, mayar da sallama. Idan har kana buƙatar ka zauna a kan hanya, ka zauna lafiya ƙalau, baka cutu ba, baka cutar ba, manzon Allah ya ce to duk wanda ya zo wucewa ya ce muku assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum, duk wanda ya zo ya yi muku sallama. Kun san ita sallama tana da tsarin faɗarta, ba kamar yadda za ka ji mutane suna faɗa ba, sai a zo a ce wai assalamun alaikum, assalamun alaikum. Duk wanda ya sallama a haka ya yi kuskure, wannan sallamar ba ta zama tsararriya irin ta manzon Allah. Saboda idan ka kawo ma'arifa alif da lam assalamu, to zai cire maka tanwinin da kake bayarwa a kan mimun din. In ka ce assa, to ba za ka ce mun din ba, sai dai ka ce assalamu alaikum. In kuma ka cire alif da lam, baka ce assalin ba, to ka ce salamu, to shi kuma ba za ka ce salama alaikum ko kuma salamu alaikum ba, sai dai ka ce salamun alaikum. Mun gane? Idan ka cire alif da lam, za ka ce to salamun alaikum. In kuma ka sa alif da lam, za ka ce assalamu alaikum. Wannan shi ne abin da za ka faɗa. To a daidai nan gurin za mu ga wani abu mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce su dinga mayar da sallama idan har an musu sallama. To sahabbai sai suka ce ai ya ma'aikin Allah, da yawa mukan zuwa mai musu sallama suna kallon mu ba za su amsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin ya rarrashi zuciyarsu. Sai manzon Allah ya ce iza sallama ahadukum falam yastajiba lahu, falam yustajabu lahu. In mutum yayi sallama ba a amsa masa ba, manzon Allah ya ce to radda alaihi man huwa khairun minhu. Manzon Allah ya ce wanda suka fi alkhairi, suka fi wa'annan mutanen da suke zannan, to za su mayar masa. Ma'ana wanda suka fi wa'annan mutanen da suke zannan alkhairi za su mayar maka da sallama. Ashe in ka zo kai sallama, mutane suka ɗago ido suka baza maka kallo, sai kuma suka sunkuya suka ƙi amsawa, kar gobe ka fasa, mala'iku da ba sa sabo za su mayar maka. Su kuma nan masu saban sai ka ƙyale su. Kun ga wannan tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Don haka shi ma wanda yake sadar da zumunci, in har ya zama na cewa yana sadar da zumunci sai kuma mutanen suka ƙi su sadar masa ko su kyautata masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci ba komai, Kai ladanka na kyautata musu da yi musu alkhairi yana nan, a su kuma shigar maka ɓacin rai da suke yi, zunubi Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta musu, zunubinsu yana nan a kansu. Kai naka idkhalis sururi ne, su kuma nasu idkhalihimul aza, shigarwa da cutarwa suke maka. Allah subhanahu wa ta'ala zai san matakin da zai ba wa kowa a cikin. Don haka wannan abu ne mai ciwo. Kun san wani gidan ma idan aka ka yawaita zuwa ka sadar musu da zumunci, duk sati ko duk wata kana zuwa, sai ka ji ana cewa ai wane cin shinkafa yake zuwa. Ko ba a yi? Wani za ka ji an ce cin shinkafa kake zuwa. To shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar abun haka ba, ya ba da tsarin zumunci, sada zumunci ne. Wallahu a'lam. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Muttafaqun alaihi. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi daga Anas ɗan Malik. Allah ya ƙara wa Anas ɗan Malik yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi, wanda yake son Allah ya shimfiɗa masa arzikinsa. Ma'ana kun ji abun mamaki, arziki ma in kana buƙatar ka samu kuɗi, kana buƙatar ka samu kuɗi, abinci ka samu, lafiya ka samu, nutsuwar rayuwa ka samu, duk alkhairi ka samu, to manzon Allah ya ce ka dinga sada zumunci. To ba mamaki fa shi wasu talaucin da suke fama da shi, yan uwan babansu suna gari ɗaya da su, ba sa iya zuwa su gaishe su, su yi zumunci, shi yasa Allah ya tarnake su da talauci. Wasu kuma sun fada talauci da kakanika ya abin ya ƙi, sun yi addu'a, sun yi addu'a, abin ya ƙi ɗaukan santa. Ba mamaki yan uwan mahaifansu mata suna nan a gari, ko yan uwan mahaifansu mata, kawunai kenan, mazansu da matansu suna gari ɗaya. Sallah ta yi ta azumi mutum ba zai iya zuwa ba, sallar layya ta zo mutum ba zai iya zuwa ba. To ba mamaki wannan shi ne sanadiyar talaucinsa. Kun san wata rana wani sahabi yana zanne a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya san ya yanke zumunci tsakaninsa da 'yan uwansa, manzon Allah ya ce to ya tashi ya bar gurin. Duk wanda ya san ba magana ba alaƙa tsakaninsa da wasu daga 'yan uwansa, manzon Allah ya ce tashi ya bar gurin. A ba wanda ya tashi, sai can wani sahabi yana can gefe sai ya tashi. Da ya tashi sai ya bar gurin. Can an daɗe, kamar ya tashi irin kamar misali ka ce wajen ƙarfe 10 ko 9 safe, can wajen la'asar haka sai gashi ya dawo gurin majalisar manzon Allah. Da ya dawo, to kun san kuma mutane suna kiyaye da abin da ya faru. An ce wanda ya san ya yanke alaka da 'yan uwansa ya tashi, ba wanda ya tashi sai kai. Ai kun ga kowa zai kiyaye, kowa zai tuna abin da ya faru. Dawowarsa da zuwansa ya zanna, abin mamaki sai ya zama wasu daga cikin sahabban sai suka zuba mar ido suna ta kallonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wata wata ba, sai ya tambaye shi, ya ce masa, wani me ya faru ne? Muna zanne na ce duk wanda ya san ya yanke alaka da 'yan uwansa ko wani daga 'yan uwansa ko ba magana tsakaninsu da wani daga cikin danginsa, Ya tashi ya bar gurin nan, domin mala'ikun Allah sun sanar da manzon Allah cewa matuƙar yana zanne da mai yanke zumunci, matuƙar yana zanne da wanda ya yanke alaƙarsa da 'yan uwansa, mala'ikun rahama ba za su zo gurin ba. Ku gaba, Annabi Muhammadu ne yake nan, mala'ikun rahama suka ce ba sa son su zo gurin idan mai yanke zumunci yana nan. A daidai wannan lokaci manzon Allah ya ce ba wanda ya tashi sai kai, ka ba mu labari me yasa ka tashi. Sai ce ya ma'aikin Allah, da na kasance akwai 'yar uwar mahaifina wanda na yanke alaƙa da ita, ba ma magana, ba na zuwa gidanta ziyara. Ya ce lokacin da ka faɗi wannan, ka ce mala'iku na rahama ba za su zo inda wanda yake aikata wannan yake ba, ya ce sai na tashi. To a daidai wannan lokaci ya ce sai in tashi daga gurin. Ya ce da in tashi ban nufi ko ina ba sai gidanta. Ya ce in je ne, ita ma da gani na sai ta yi mamaki, yau wane kai ne a gidan nan? Yau wane kai ne? Ya ce ni ne. Ta ce me ya kawo ka? Ya ce ai muna zanne ne da manzon Allah. Ya ce duk wanda ya san ya yanke alaƙa da wasu daga danginsa ya tashi ya bar inda yake. Ya ce to shine in zo gurinki in ce bari in kyautata alaƙa ta da ke, in sadar da zumuncin da na yanke miki. Don haka ita ma ta yi mamakin gani na. Manzon Allah ya ce masa ka kyauta, wannan shine alkhairi a rayuwar mutum musulmi, wannan kuma shine abin da ya dace. Abin da zai ba mu mamaki shine wasu ana yanke musu zumunci ba fadan sun yi laifi ba ne, wasu ana yanke musu zumunci don sun tambayi haƙƙinsu ne. Irin wannan yanke zumuncin ka ci gaba da tafiya a kansa, kar ka damu. Misali, kana zanne da yayanka sai aka raba muku gado sai ya danna naka, ko kina zanne da yayanki ko ƙaninki sai babanku ya rasu ko mamanku, sai aka raba haƙƙinku sai aka ba shi dukka a hannunsa. Kin yi ta kawaici, kin yi ta kara, an ɗau shekaru, gado yana neman ya shiga gado. Menene gado yana neman ya shiga gado? Kai da aka bawa ko ke da aka bawa ya ƙi ya baki ki ci abinki, yana ƙoƙarin ya riƙe har sai ran da kika mutu ko ka mutu ‘ya'yanka su karɓa ko ‘ya'yanki su karɓa. Ke kuma kina ta tsoro kar ki zo ki tambaya ko kar ka zo ka tambaya ya daina ma magana. Wannan ka zo ka tambaye shi haƙƙinka, in ya so kar ya sake maka magana har duniya ta tashi. Ba ka da matsalar komai da shi. Allah ya gani ba ka yi don ka yanke zumuncin ba ne. Shi ya yi hakan don ya zama ya ɓata alaƙar da take tsakaninku da shi. Kun san akwai mutanen da ko aron kuɗi ka ba su, idan ka zo karɓan haƙƙinka, in ka zo karɓan haƙƙinka, wallahi yadda ka san kyauta za su baka. Ko aron kuɗi ka ba su, ka ga ya murtuke fuska, ya ɓata rai, iya maka faɗa, iya ƙoƙarin ma karɓan kuɗin ya nemi ya zama matsala. Wani aisha sa za ku ga sau da dama mata idan mazajensu suka nemi aron kuɗi, tana da kuɗin a cikin samiru sai ta hana ka. Tana da kuɗin a cikin samiru sai ta hana ka. Saboda ranar karɓan, ranar da za ta baka bashin kuɗin, ba wata ne alkhairi, ba mutumiyar kirki, babu ta Allah sai ita. Ranar tambayar bashinta kuma babu marar mutunci, babu a marar adalci, babu marar kirki sai ita. Ba ba haka ba ne? Wannan da yawa za ka samu a kotu, za ka je ka samu kes ɗin aure a ce ta tambaye shi bashinta ne ya haifar da wannan matsala. Akan bashinta ya sake ta.
Kun ga wanda ya ga kai kuma ba zai iya sakin ka ba, ba auren ka yake ba, ai kun ga sai yadda ƙarfin sa ya kare, kuma haka ba ne? To wannan shi ne ita shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har addu'a ya dinga yi ga mutumin da idan an zo karɓan bashi a hannunsa baya taurin biyan bashi. Manzon Allah har addu'a yake wa wanda in an zo karɓan bashin da ake binsa baya jin sai an yi faɗa da shi a karɓa. Manzon Allah ya faɗa, ya ce kuma idan ana bin ka bashin ka ƙi ka bayar, to kai azzalimi ne. Don haka kai tsaye idan har ka zama a haka kake, to kai ka zama mai matsala. Don haka rayuwa tana buƙatar idan an baka ka bayar, kada ka zama a wajen karɓa kana dariya, a wajen bayarwa kamar za ka yi kuka. Wannan shari'a ba ta son irin wannan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana buƙatar arzikinka ya yi faɗi ma, to in Allah ya yarda in kana sada zumunci, in Allah ya yarda duk abin da kake so zai faru. To a daidai nan za mu tuno wani hadisi da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa, ya ce kuma Abu Dawuda ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqatun, as-sadaqatu alal miskini sadaqatun. Manzon Allah ya ce was-sadaqatu alal qaribi sadaqatayn. Manzon Allah ya ce sadaka ga miskini ladan sadaka ɗaya za a baka, wanda kuma ya yi sadaka ga wani danginsa, to shi kuma wannan ladan sadaka biyu za a bashi. Kar ku ce wai sadaka ta ra'ayi ba, ko da misali a ce zakka ce ka cire, sai ka ɗauka ka ba ma wanda ya zama ɗan baffanka ne ko ɗan kawunka ko kuma ɗan wani dai wadda akwai dangantaka a tsakaninku. Manzon Allah ya ce idan an tashi lada ninki biyu za a baka. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ita wannan sadaqatun wasila. Manzon Allah ya ce sadaka ce kuma tare da sada zumunci. Duk wanda yake ɗan danginka ne, ka ɗau kuɗi ka bashi ko ka ɗau abinci ka bashi, ai zumunci zai ƙara ƙarfi tsakaninka da shi. Wannan addini yana son haka. Ya ce wa yunsa lahu fi aqrihi, a yalwata masa a gurbinsa. Manzon Allah ya ce falyasil rahimahu. Manzon Allah ya ce to mutum ya sadar da zumuncinsa. In ya sadar da zumuncinsa ya yi alkhairi. Wannan abin da yake buri insha Allah a rayuwarsa zai tabbata. Don haka insha Allahu in kana sadar da zumunci, manzon Allah ya faɗa cewa wannan sada zumuncin rayuwarka ma za ta ƙara maka tsawon kwana. Ma'ana in kana sadar da zumunci, inda za ka mutu a shekara 50 ne, to sai ka ga Allah ya taimake ka an tura ka zuwa shekara 55 ko 60. In kuma an tsara za ka rayu shekara 60 ne kuma kana sadar da zumunci, to insha Allah sai a tura rayuwar taka ta kai 65 har zuwa 70. In an tsara za ka yi shekara 70 ne, in kana sada zumunci, manzon Allah ya ce to sai a tura rayuwarka ta kai shekara 75 ko zuwa shekara 80. Kusan kuma idan mutum ya kai shekara 80, shi yana zama wani bawa ne na daban wanda duk alheransa su za a dinga rubutawa.
Zunubi kuma in yayi ƙyale su za a dinga yi. Amma fa wannan idan tsufa ne na ka tsufa ka san me kake, ba ka tsufa inna ma na huɗu ma alkha'idina ba. Wannan shi ne. Dan haka da manzon Allah ya ce wa yun sa'alahu fi atharihi din, asarihi din, Imamun Nawawi mawallafin littafin ya ce ma'anar asarihi din ana nufin ajalihi ne. Za a tsawaita maka kwananka sai rayuwarka ta zama ta yi tsayi. Ashe a sadar da zumunci shi ma yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum tsawon kwana. Bayan sadar da zumunci kuma abin da ke ƙara wa mutum tsawon kwana akwai karanta ayar laƙad ja'akum ko ayoyin laƙad ja'akum. Mun gane? Idan kana karanta laƙad ja'akum, duk ranar da ka karanta ta, to wallahi ranar ba za ka mutu ba. In dai ka karanta laƙad ja'akum, to a wannan ranar ba za ka mutu ba. An samu wani bawan Allah, tun da ya samu wannan sirri cewa in an karanta laƙad ja'akum ba za a mutu a wannan ranar ba, kullum sai ya karanta laƙad ja'akum in zai kwanta. In ya zo ya wayi gari, dama ya karanta waccan ta tare masa daga farkon dare zuwa karewarsa. Daga an yi asuba sai ya karanta laƙad ja'akum, sai da ya shekara 90 bai mutu ba. Wata rana sai ya mafarki da wani mala'ika ya zo gurinsa, ya ce masa, wato kai kana ta karanta laƙad ja'akum dan kar ka mutu ko? Ya ce kullum sai ka karanta laƙad ja'akum, kuma shine ka samu in an mutum ya karanta laƙad ja'akum Allah zai saurara mar, mala'iku masu ɗaukar rai za a ce ba su ba shi.
Na'am.
Za a ce ba su ba shi, kasu zo su ɗauranka. Ya ce wato ka samu dama kullum sai ka karanta, har ma lokaci ka saka da tayin baka mantawa.
Na'am.
Sai ce wato so kake kai ta rayuwa ba za ka mutu ba.
Na'am.
Sai ce to shikenan, tunda dai haka ne ka ci gaba. Shi kuma mutumin sai ya ce to tunda har an mar magana cewar ya takura a yana son rayuwa, ya jure yana ta karanta laƙad ja'akum, ya ce to insha Allah shi ko bari yayi hutun karanta laƙad ja'akum din na rana ɗaya. Ran da bai karanta laƙad ja'akum ba, ranar Azra'ili yayi sallama.
Na'am.
Ranar da bai karanta ta ba, ranar ya mutu. Ashe an zo masa da wata hikima ne. Kun ga wannan, in Allah ya ba wa mutum dama in zai kwanta ana so ya dinga karanta ta, insha Allah tana tsawaita kwanan mutum.
Na'am.
Wa anhu qal kana Abu Talhata akthar al-ansari bil Madinati malan min nakhli, فكان أحب أمواله إليه بيرحاء، وكان مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وذكرها عند الله تعالى، وضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مكن، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. متفق عليه. وسبق بيان ألفاظه في باب الإنفاق مما يحب. Ya ce mana hadisi, wannan hadisin na Anas ɗan Malik ne, Allah ya ƙara wa Anas ɗan Malik yarda, ya ce Abu Talhata mutum ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi tarin yawan dukiya. Shi Anas ya ce ma ya mafi kowa a tarin dukiya ta dibinai a cikin Madina, shi Abu Talha ɗin. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayraha. Yace a cikin gonakansa yana da wata gona ta dibino, ya fi son wannan gonar dibinan sama da dukkan gonakansa. Ya ce kuma abinda ma zai ƙara burge ka, ita wannan gona ta Abu Talha, wa kanat mustaqbilatal masjid, tana kallon masallacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana cikin ta lokacin sallah zai tsere maka? To daga Bilal ya yi kiran sallah, kai ne farkon wanda za ka ci. Daga Abdullahi dan Ummi Maktum ya yi kiran sallah, kai ne farkon wanda za ka ci. Don haka ko ka zo aiki na daga cikin albarkar gonar, lokacin sallah ba zai tsere ma ba. Na biyu kuma fa, in kun yi lissafi ko mu a yanzu masu kuɗi da mawadata da masu mukami ai sun fi son gida akan hanya ko? To ita wannan gona akan hanya take. Menene kuma zai ƙara burge ka? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga cikin gonar ya sha ruwan cikin gonar, domin gona ce wanda tana da ruwa mai daɗi a cikinta. Ina ga duk anguwannin da suke da ruwa mara daɗi, idan 'yan anguwa suka tafi wata baƙuwar anguwa suka je suka sha ruwan wannan yankin, zaka ji suna jin kamar kasu dawo gidansu in tabbatin ruwa ne. Saboda ruwa mai daɗi wanda ba gishiri gishirin nan ya fi ƙosar da mutum da wuri. Ruwa kuma wanda ya zama mai irin gishiri gishiri za ka samu bai cika ƙosar da mutum ba, saboda za ka yi ta sha ka ji baya gamsar da kai. Ko masu gidan fiye wata ai ba sa yin ruwa, ba sa yin gidan fiye wata a wurin da suka san ruwan gurin ba daɗi, don ba za su yi ciniki ba. To wannan Anas dan Malik ya ce gonan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga ya sha ruwan cikinta, don haka gona ce mai alkhairi da albarka, saboda gona ce da manzon Allah yana shiga cikinta ana son haka. Don haka falamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, ayar da take cewa Allah ba zai ba wa mutane aljanna ba har sai sun ciyar da abin da suke so, sai Abu Talhata ya zabura ya tashi daga inda yake ya tafi gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya saukar da wata aya da ayar take cewa mutane ba za su samu aljannar Allah ba su ma sai sun bayar da abin da suke so. Ya ce to kuma a cikin gonakai na gaba ɗaya babu gonar da na fi so kamar wannan gona da take kallon masallacinka mai suna Bairaha'u. Na fi son. To ya ma'aikin Allah, daga yau ka ce wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala. Ya ma'aikin Allah, na mayar da ita ta zama sadaka dan Allah subhanahu wa ta'ala. Arju birraha, ina tsammanin sakamakonta na alherinta, wa zuhuraha, da tanadin da za a mun nata, inda Allah ta'ala, in je in same shi a lahira a wurin Allah. Fada'aha ya Rasulallahi haisu araka Allah. Ya ma'aikin Allah, na baka dama wannan gona ka sa ta a inda Allah ya nuna maka. Me kuke tsammani idan aka ba wa malam wani gida ko gona ko wani abu na kuɗi aka ce malam ya sarrafa shi inda ya so, ya kuka gani? Ai malamin in ba mai tsoron Allah ba ne ko jagoran in ba mai tsoron Allah ba ne, zai fasalta ta cire wa 'ya'yansa beguna kawai su je su hau gini. Kai, 'ya'yansa sun samu gidaje.
Amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka fahimci jagora ne da duk duniya, musulmi da wanda ba musulmi ba sun shaida Annabi Muhammadu jagora ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsarin da ya ɗauka sai ya zama ya ce wa shi wannan sahabi, ai wannan dukiya da ka bayar dukiya ce mai albarka. Kai, abin mamaki, wannan dukiya ta yi albarka, wannan dukiya za ta faranta rai, wannan dukiya ma dalla da ita. Amma manzon Allah sai ya ce masa, wa qad sami'tu ma qulta, duk abin da ka faɗa na ji na yarda. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Manzon Allah ya ce ni kuma abin da nake gani ka sa ta a mazumuntanka, danginka, ka kasafta ka ba su. Yanzu yaya kuka gani?
Na'am.
Sau nawa za ka ji an ce malamai sun yi wa'azi a taimaka wa marayu, a taimaka wa marayu, a yi wa marayu agaji. Sai ka ga mutum yana da dangi, a cikin dangin akwai marayu wanda marayu suna da buƙatar gurin zama da ya kamata ya tallafe su da shi. Sai ka ji abin mamaki, wai ya ɗau gidansa, ƙaton gida da in ya ba wa marayun nan sun shiga alheri na duniya. Ya san ƙarshen taimako ya musu, kuma su ma sun san ƙarshen taimako ya musu, an sun san an taimake su. Amma sai ka ji an ce wai an ɗau gida su kutum, ƙatoton gida, an ba wa ƙungiya, an ba wa ƙungiya, ita ƙungiya ta riƙe wannan gida ta ba wa marayu. Ko kuma shi wannan marayun da suke cikin zuriyarsa da danginsa ba marayu ba ne? Wa'incan marayu da ƙungiya ta tara ba danginka ba ne, ba dangin iya ba na baba, suna da haƙƙin ka taimaka musu, amma ba su kai marayun cikin danginka haƙƙi a wurinka ba. Don haka idan aka ce za ka ba da kyautar fegi ko za ka ba da kyautar gida ga wani daga cikin mutane, sai ka duba shi, shin ya fi danginka buƙata? Ya fi danginka cancanta? Wannan shine idan kana neman auren Allah ka fita lafiya. Kun san Allah yana ba da dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lillahi ta'ala ibadan iktassahum bi manafi'il ibadi. Manzon Allah ya ce Allah yana da bayi wanda su bayin Allah ya keɓantar da su da amfanar bayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna Allah ta'ala an'amahum wa yuqirru ni'mata fihim ma bazaluha. Manzon Allah ya ce Allah da ya keɓantar da su da amfanar bayi, Allah ya ba su ni'ima. Wannan ni'imar kuma matuƙar suna raba ta a cikin dangi, Allah zai tabbatar da ni'imar a hannunsu, za ta zanna matuƙar suna taimakawa da ita. Idan kuma ba sa taimakawa fa, sai ya zama kamar tsuntsu ne da ya sauka a kan bishiyar nan ya huta, sai ya fulka ya tafi kan waccan bishiya. Da yawa za ku ga mawadata idan mutum ya tashi karyewa sai ya karye, kaga an kai gejin da keke babu a gidansa, kuma da motoci ne da shi, ko kuma a cikin masu kuɗin gari ana faɗarsa. Domin me yasa? Allah ya bashi ba iya ya bashi don ya ci ya sha ya yi sutura, ya ci ya sha ya yi sutura, ya auri mata kalar da ya so, ya hau motoci kalar da ya so, Danginsa da al'ummar da ya samu kuɗin a irinsu suna cikin masifa ba. An Allah ya tashi sai ya karya shi lokaci guda. In kuma yana taimakawa al'umma, sai kaga Allah ya bar ni'imar a hannunsa ta daɗe. Wani abun mamaki, wannan wanda Allah ya taimake shi yake cin mai kyau, yake shan mai kyau, yake sa sutura mai kyau, yake kwanciya a ɗaki mai kyau, ko da baya taimakawa mutane ai ya taimaki kansa ko? To wannan shi ne ɗan hankali ne ma. Akwai wanda an ba shi dukiyar, amma Aliyu ɗan Abi Talib karramallahu wajhahu ya ce shi an ba shi dukiyar ma amma wawa ne. Wata rana wani mai kuɗi a garin Madina ya zo gurin Sayyidina Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajhahu. Ya zo gurin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya san shi ɗin mai kuɗi ne, ya san shi ɗin wani mawadaci ne, amma kullum in ka ga suturarsa ta talakawan ma ta fi tasa, in ka ga abin hawansa na talakawan ma ya fi nasa, in ka ga gidansa da ɗakin kwanansa na talakawan ma ya fi nasa. Wahala dai yake sha ta kullum ta rayuwar duniya. Da ya zo ya zanna a gefen Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya kalle shi ya ce, ka ga wawa. Sai ya shu ya sunkuyar da kai, can sai ya ɗago kai, wawa kuma Amirul Muminin ne? Ya ce wawa mana. Ya ce to da Allah ya baka, in baya son ka ci zai baka ne? In baya son ka sa zai baka ne? Ya ce ai duk wanda Allah ya bashi dukiya kaga yana rayuwa irin ta talauci to wawa ne. In an baka dukiya, Allah in baya son ka ci ba zai baka ba, in Allah baya son ka sa ba zai baka ba. Kama abun mamaki sai ka ga a gurare da yawa za ka dinga ga haka. A shi ba wai a zamaninmu ba ne, tun zamanin Annabi Muhammad akwai irin wannan, tun zamanin manzon Allah akwai irin wannan. Za ka ga mutum Allah ya ba shi tarin dukiya amma yana cikin masifa, iyalansa suna cikin masifa. Sai ka ga irin wannan hatta kai 'ya'yan suna cewa wai alakar giwa mu ci nama, alakar giwa mu ci nama ne ya jawo. In ka ji 'ya'yanka suna alakar giwa su ci nama, ai kai ka san ka shiga masifa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala idan ya baka dukiya, iya son ka amfana da dukiyar ne. Don haka Abu Talha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ai abin da ake buƙata shine ka amfana da wannan dukiya taka, kai duk abin da ya kamata ka amfanar da 'yan uwanka da ita, ka raba ta gare su. Faƙala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce, af'alu ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, zan aikata yadda ka faɗa, zan je in raba ta a 'yan uwana. Don haka faƙasamaha Abu Talha tafi a ƙaribihi, sai Abu Talha ya zo ya raba wannan dukiya ga 'yan uwansa, wa bani amihi, da 'ya'yan 'yan uwansa, 'ya'yan babbaninsa kenan. Tamin mamaki, wannan magana da Sayyidina Ali ya faɗa, mutum zai yi mamaki cewa ya za a yi don mutum baya cin dukiyarsa a ce wawa ne shi. Tarin da za ka gane wautar da take cikin tsarin shine ko baka ci ba dai za ka mutu, ko ba haka ba ne? Ko baka ci ba za ka mutu. Kuma an ka mutu, wanda ka bar wasu ma irin yadda ka idan wasiya za ka bar musu irin yadda kai su yi, ka ce musu yadda ban ci kuɗin nan ba kuma ku zauna kan ku ci, wa zai saurare ka ma? Ba ruwansu da kai. Sannan na biyu, ko baka ci ba, idan Allah ya ma dogon kwana dukiyar za ta kare. In Allah ya ma doki ya yi maka dogon kwana, dukiyar za ta kare. Kun san duk mai kuɗi yana tsoron wannan abu biyu: ko yana raye bai mutu ba dukiyar ta kare, ko kuma ya gama tattalin dukiyar da zama da yunwa ya mutu ya bar wa waɗanda su kuma ba su san maya aka yi dukiyar ta kare. Su kuwa kamar wuta da auduga za su hauta, ba ruwansu da kai.
Wannan shine abin da ya sa ake gargaɗe, in Allah ya ma ni'ima, kai iya bakin ƙoƙari ka amfana da abu. Shine za mu ci wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa ni'matani maghbunun fihima kasiran minan nas. Manzon Allah ya ce ni'imomi biyu da yawa daga cikin mutane an musu kamun gansu, kafin su amfana da ni'imar sai ka ga ni'imar ta ɓaci. Manzon Allah ya ce asihatu, lafiyar jiki, wal faragu, da kuma dama, da kuma dama. Za ku ga wani da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa abin da ya kamata ya huta, sai kaga kullum yana cikin wahala, kullum yana cikin wahala. Allah ya fidda mu. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبايعك على الهجرة والجهاد، أبتغي الأجر من الله تعالى. قال: فهل لك من والديك أحد حي؟ قال: نعم، بل كلاهما. قال: فتبتغي الأجر من الله تعالى؟ قال: نعم. قال: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. الله أعلم. Za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.